أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da kasancewa da mu, ko barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sadaukarwa na Sayyida Zahara salawatullahi wa salamuhu alaiha. Idan masu kallo ba su manta ba, suna bibiye da wannan shiri, muna bayani dangane da ita wannan kalma ta sadaukarwa, kuma mun ɗauko bayanin ta cewa ya malaman a wannan yare na Larabci suke kallon wannan kalma, kuma wane irin fassara suke yi wa wannan kalma. Wannan kuwa ma'anansa ko amfaninsa a nan shine za mu iya gane cewa shin wannan kalma ɗin ina ta nufa, shin wannan kalma ɗin tana da ma'anoni da yawa, menene da menene ma'anoninta, shin daga ciki akan waɗanne ma'anoni za mu ɗauka domin mu tunatar da junanmu, domin mu koya daga rayuwar Sayyida Zahara salawatullahi wa salamu alaiha, waɗanne nau'o'i ne na sadaukarwa ɗin za mu yi magana a kansu. Mun kawo misalsali na littattafai guda biyu ko zuwa uku wanda suke nuna dukkaninsu idan muka tattara za mu ga kusan ma'ana guda suke nunawa. Wato ma'anan anan kuwa shine ma'ana na sadaukarwa, na badawa, wanda kalma ce kamar yadda su yi ishara cewa da ana amfani da ita akan kaza, ma'ana hantsi ko abin yanka da ake yankawa lokacin hantsi, daga baya ta samu faɗaɗa har ya zamto ana amfani da ita akan dukkanin wani abu da mutum zai bada a wata hanya da yake da wani hadafi. To mu duba nan a littafi shi ma wanda yake sananne, Maqayisul Lugha da Ibn Faris, yake cewa wannan kalma ta at-tadhiya asalinta kalma ce da ta samu daga dhaha ko dhaha, aslun sahihun yadullu ala zuhurin wa badlin. Yake cewa yuqalu dhaha idza azhara wa bazala. Ma'ana wannan kalma ta dhaha, yake cewa asali ne wanda yake ingantacce, wanda yake ma'ana ilimi na sarfu, kalma ce da take sahihiya wanda take yin ma'ana ishara zuwa ga bayyanan wani abu ko ba da wani abu. Har yake cewa to idan a ce dhaha ko dhaha fulanan, ai azhara fulanan wa bazala fulanan, ma'ana idan a ce wane ya sadaukar shine ya bada ko ya miƙa ko ya sallama wani abu daga cikin abubuwa da ya mallaka. Yake cewa wannan sai zamto ya dullu alal ishraq wal bazl ay zuhur wal ata. Yake cewa tafiya tana tafiya sai zamto wannan yana ƙara bayyana cewa wannan kalma tana bayani ne ko tana yin nuni zuwa bayyanan wani abu da ake bada shi ko bada shi ko kyautar da shi. Yake cewa kuma wannan al-zuhur wal ata ɗin wal ishraq wal bazl, yake cewa wa huma aslani mutalazimani fi ma'anar tadhiya. Asali ne guda biyu waɗanda suke lazimtan juna, wanda ba su rabuwa da juna.
Ɗan juma ne da ɗan jummai. To wannan shi yanda ma'abocin wannan littafi Ibn Faris shi ma ya fassara wannan kalma ɗin. Ai ɗan mun haƙuri, insha Allah zai zamto littafi na gaba da za mu kawo shine Mufradat na Ragibul Isfahani, shi ma wanda ya kawo, wanda ina so ya zamto mun ɗauki wannan ma'ana, musamman ma'anan da ya bayar, lalle shi ma ma'anan ta fita sosai ta yadda mai kallo zai fahimci cewa wannan kalma a dunkule a taƙaice me take nufi. Yake cewa adhahiya ma yutaqarrabu bihi ila Allah ta'ala minan na'am, summa stu'milat fi kulli badlin yuradu bihi taqarrub aw ikhlas. Yake ce abin da ake nufi da dhahiya ko adhahiya shine dukkanin abin da ake neman kusanci da shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wato abin da ake neman kusanci da shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala na dabba, kamar yadda mai bayani a baya, ba buƙatar maimaitawa, na cewa lokaci kaza ko lokacin babban sallah da ake yin yanka na ƙurbani wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni da haka ɗin. Yake cewa shi ma sai ya ce to daga baya kuma sai ya zamto an zo ana amfani da wannan kalma ta adhahiya akan dukkanin wani abu da mutum zai bayar, hadafin shi kuma shine neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da tsarkake niyya. Na miƙa wannan abu ne domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya dubi wannan niyyar tawa kyakkyawa, ya karɓi wannan abin da na miƙa domin hadafin da ya sa na miƙa. Saboda haka yake cewa aslun fiha yutaqarrabu bihi ila Allahi min adh-dhaba'ih, thumma ummimat litashmul kullama yubdhal bi ikhlasin lillahi ta'ala. To insha Allah a ila ya kamata in takaita kawo larabci din haka. Wato a taƙaice dai, dukkanin abin da mutum zai zamto ya miƙa ko ya ba da da wata gaya ta neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shine wannan ake ce mishi sadaukarwa. Saboda haka a dunkule, yanka da ake yi a lokacin ma'ana hantsi, wanda kuma ake yin shi domin neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda daga baya ya zamto ma'anan ta ƙara faɗi har ya zamto dukkanin wani abu da mutum zai bayar, sawa'un na ransa ne ko na dukiyansa ko wani haka, ma'ana mutum ya zamto ya ba da a wata hanya ta alkhairi ko wata hanya ta gaskiya ko wata hanya wanda ake neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan ana kiran shi da sadaukarwa. To ba tare da na faɗaɗa sosai ba, wannan ina ganin wannan miƙidari ƙila zai iya wadatarwa ya zamto mun fahimci wannan kalma ta sadaukarwa. To amma abin tambaya a nan shine, yanzu mun san ma'ana na luga cewa wannan kalma ta at-tadhiya ga abin da take nufi. To amma a istilahi da ake amfani da wannan kalma ɗin, ba mujarradin kawai kallon luga ba, da me ake fassara wannan kalma ɗin? Ya zo a cikin littattafai da daman gaske da suka kawo, amma hulasa gaba ɗaya na dukkanin abubuwan da suke so su nuna shine mutum ya zamto ya ba da rai ko ya ba da dukiya ko ya yi wani ƙoƙari a hanya irin ta Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ga wani hadafi da yake da shi, wannan hadafin kuma mai kyau, Wanda yake kai mutum zuwa ga samun kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan a dunkule dukkaninsu ba tare da mun kawo ɗaya bayan ɗaya ba, idan mu duba mu yi khulasa, mu tara, mu fitar, mu tace, za mu ga cewa wannan shine abin da suke nufi gaba ɗaya. Wato wannan kalma ɗin tana nuna isti'idadi, shiri na mutum da yake da shi, da yake yi domin ya ba da wani abu da ya mallaka saboda ya samu haƙƙaƙa wani hadafi. Wannan hadafin, kamar yadda mu yi bayani cewa wannan hadafin yana da alaƙa da addini ko insaniya ko abin da ya kama da haka. Saboda haka wani abu ne da mutum yake zuwa ya tsaya ba tare da kallon maslaha shaksiya ba, ya miƙa wannan abu ɗin. Muƙaddara ba da dukiya, ƙila wani da zai mutum zai kalli maslaha shaksiya ne, ah to idan na ba da dukiyan nan, to ai ni ma ƙila ina da buƙata da ita. To ba tare da kallon wannan maslaha shaksiya ɗin ba zai miƙa domin haƙƙaƙa wani hadafi. Mu ɗau misali, ƙila idan rai ne, ah to wannan rai ɗin da nake badawa, inda mutum zai kalli maslaha shaksiya daga to ai ya kamata in ɗan bari, ƙila in ɗan rayu, ƙila in kula da kaza, in yi kaza, in yi kaza. Amma sai zamto ga wata hanya wanda take cike da sharuɗa, wanda ta cika cikakkun sharuɗa da mutum ya kamata ya ba da wannan rai ɗin, sai mutum ya kauda kai daga abin da ya shafi maslaha shaksiya, sai ya zamto ya miƙa. A'a, muƙaddara lokaci ne mutum ya ba da shi ba tare da ya kalli wata maslaha shaksiya ba, cewa a to a wannan lokacin ne ma ai ina da ɗan wasu buƙatu, ina so ƙila in ɗan kwanta in huta, ko ina so in je waje kaza, ko ina so in kasance da yarana. Amma kuma ga wani bawan Allah ƙila yana buƙatan taimako, sai na ba da wannan lokaci nawa domin in je in taimake shi. Wannan a dunkule ita ce wannan kalma ta sadaukarwa take ba da ma'ana. Saboda haka idan za mu dunkule gaba ɗaya mu ce to wacce natija muka kai a wannan abin da muka karanto na ma'anan wannan kalma a luga da kuma istilahi na malamai, sai mu ce gaba ɗaya idan muka tattara muka tara, mun fahimci cewa dai abu na farko shine wannan kalma kalma ce ta Larabci, kuma tana yin nuni zuwa ga badawa ko kyautarwa ko yin ikhlasi a wata hanya. Kai za mu iya cewa ba ma haka ba, ma'anan wannan kalma ɗin ya yi taraƙi, ya samu ci gaba, ya ɗaukaka, ya kai ga wani fassara ko wani bigiri ma da ake kallon shi a matsayin cewa dukkanin wani aiki na sadaukarwa da mutum zai yi a hanya ko a tafarkin Allah Tabaraka wa Ta'ala ko a tafarki na gaskiya, to wannan ana iya ce mashi wane ya sadaukar. Wannan a dunkule kenan dangane da abin da ya shafi a wannan kalma ta at-tadhiya. To yanzu ko ba komai, idan mu zauna a karan kanmu za mu iya fahimtar cewa ashe wannan kalma ce da take mai faɗi a wannan yare na Larabci, wanda tana nufin abubuwa da daman gaske, wanda kuma za a iya magana a kan ta mawdu'ai mabambanta waɗanda za a yi awa da awanni ana magana a kansu. Domin ko kalma ce da take da faɗi, tana nufin ma'ana kaza, tana nufin ma'ana kaza, tana nufin ma'ana kaza. Kuma idan mu ɗauke ta mu zo Mu yi taɗbiƙi ɗinta, mu aikata ta a aikace, ko mu dube ta, mu ganta a aikace, mu kalle ta a aikace a rayuwar Sayyida Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha, za mu ga tana da masadik masu yawan gaske. Shi yasa na ce duk yadda za mu kai ga kai kawo, duk yadda za mu kai ga bahasi ɗin, ba za mu iya haɗa da dukkanin waɗannan ma'ana ko ya zamto mun iya yin bayani akan dukkanin waɗannan ma'ana ko ma'anoni na wannan kalma ba. Illa iyaka za mu iya kallon abun a matsayin kaman wata ƙofa ce da ake shiga. Idan a shiga, menene za a gani? Za a ga wani birni ne na ilimi, za a ga wani fage ne na kyawawan ayyuka, za a ga wata duniya ce ta kyawawan ayyuka masu haske, za a ga wani kogi ne wanda ya kai ya dawo, wanda Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha ta yi aiki a ciki. To idan ko har haka ne, ba za mu iya haɗa da dukkaninsa ba, sai mu koma mu kalli wannan ƙa'ida ɗin da take cewa ma la yudrak kulluhu la yutrak kullu. Ma'ana ɗan abin da ba za mu iya, ma'ana abin da ba za mu iya yin shi gaba ɗaya ba, to ba za mu ce bari mu naɗa hannayenmu shikenan mu zauna shikenan, tunda abu kaza ba za mu iya ba, sai mu ce to shikenan bari mu naɗa hannunmu kawai mu zauna. Mu ce to sadaukarwan Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha ai abu ne mai yawan gaske, yana da masadik masu yawan gaske, kuma abu ne da yake ilimi ne mai tarin yawa, fage ne mai zurfin gaske, ba za mu iya haɗa da shi ba. Sai mu ce to a bari mu aje shi a gefe. A'a, ba haka za mu yi ba. Sai mu shiga mu ɗan ɗibo abin da mu ɗibo, mu samu abin da mu sama, mu kamfata abin da muka kamfata daga wannan kogi, mu ɗibo abin da muka ɗibo daga wannan haske, mu aikata iya abubuwan da za mu iya aikatawa daga waɗannan kyawawan ayyuka. Saboda haka za mu fara da abu na farko wanda misdaƙi ne daga cikin masadik na wannan sadaukarwa ɗin. Idan mu ɗauka kamar yadda na yi bayani cewa fage ne wanda yake mai faɗin gaske, mu ɗauka ƙila ba da dukiya, ba da lokaci, ba da dukkanin wani abin da aka mallaka na rai, a'a, ba da lokaci don ka koyar da wani, a'a, ba da lokaci kai kanka don ka koya, ba da lokaci don ka saurari wani mai koyarwa, ba da lokaci wajen yin ikhlasi, ba da lokaci wajen bautan Allah, tsayuwan dare, ba da lokaci wajen tsayuwa da wajibai, ba da lokaci wajen tsayuwa da mustahabbai, ba da lokaci wajen kyautata ma iyaye, ba da lokaci wajen kyautata ma maƙwabta, ba da lokaci wajen tarbiyyantar da yara, ba da lokaci wajen kula da iyalai da sauransu, gasu nan masu yawan gaske. Dukkaninsu waɗannan ɗaya bayan ɗaya za su iya zama masadik daga cikin misdaƙoƙi na sadaukarwa. To mu koma mu gani abu na farko da za mu fara magana a kai, irin yadda Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha ta ba da lokaci. Wannan lokacin ta bada domin menene? Ta bada domin hidimtawa mai gidanta Imam Ali alaihi salam. Menene hadafi na wannan?
Shine domin ta faranta mishi. Me yasa take wannan? Saboda umarni ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa na halicce ku maza da mata, kuma naka sanya junanku ga junanku su zamto ma'ana menene? Abokan ɗebe kewa, abokan samar da nutsuwa, abokan tausaya wa juna, abokan yi wa juna nasiha, abokan taimakon juna da aiki ko da magana. To ashe idan har haka ne, wannan lokaci na wannan baiwa daga cikin bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake santa, yake kishinta, yake ƙaunanta, manzan Allah shi ma yake santa, yake kishinta, yake ƙaunarta, amma har ta ba da lokaci wurin ta yi aiki na ibada, wurin ta faranta ma mijinta, wurin ta faranta ma mai gidanta. Ashe ko wannan ɗaya ne daga cikin sadaukarwa na Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha. Akwai hadisi ya zo daga Abi Sa'id al-Khudri, yake cewa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi ala Fatimata Zahra'i salawatullahi wa salamu alaiha, fawajadaha tatahanu birraha wa alaiha thawbun min al'idim, فبكى النبي صلى الله عليه وآله وقال يا بنت تعجلي مرارة الدنيا بنعيم الآخرة. Allahu akbar. Wato Abi Sa'id al-Khudri yake cewa ya ji wani hadisi daga manzon tsira manzon rahama cewa manzon Allah wataran ya shiga gidan Sayyida Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha. Wato manzon tsira manzon rahama yakan sami lokaci ya shiga wurin ɗiyarsa. Wannan ba ƙaramin abin koyi ba ne. Mutum yana da ɗiya ya aurar da ita, lokaci bayan lokaci idan ya samu ya rinƙa ziyartanta, yana ganin halin da take ciki, wannan za ta ƙara jin farin ciki, za ta ƙara fahimtar cewa lallai wannan mahaifi nawa ya muhimmantar da ni, kuma yana so na sosai, kuma ya muhimmantar da al'amarina. Manzon tsira manzon rahama lokacin da ya shiga wurin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sai zamto ya same ta tana yin niƙa da dutse wanda ake yi ko a da, wanda mutanen da ko mun ɗan taso mun ga wannan irin yadda ake sanyawa, za ga a tsakiya akwai ɗan rami haka, dutse da dutse ne guda biyu za a sanya su, ɗaya yana juyawa a kai. Ma'ana idan a sanya tsaban kamar masara ana juyawa sai ya zamto tana fitar da gari ɗin ta ƙasa. Wato a maimakon inji da muke amfani da shi a wannan lokaci kenan kafin zuwan wannan ci gaba. To manzon tsira manzon rahama sai ya zamto ya je ya same ta tana amfani da wannan. Wace ce wannan? Shugaban mata na duniya da lahira, ɗiyar manzon tsira manzon rahama. Ina mata masu cewa ba za su hidimtawa mai gida ba? Wannan ba koyarwa ce ta addinin musulunci ba. Tsantsar koyarwa ta musulunci wanda manzon tsira manzon rahama ya ɗora mu akai shine wannan abin da Sayyida Zahra take yi. Muƙaddara akwai abubuwa da dama za ki iya cewa eh lallai tabbas ba wajibi ne ki yi ma mijinki ba, amma zaman tare yana hukunta idan ki zai farin ciki da wannan al'amari din. Kamar yadda shi ba akwai abubuwa da daman gaske wanda ba su ɗora a kan shi ba, ba su zama wajibi a kansa ba, amma sakamakon Zaman yau da gobe ya hukunta a yi waɗannan abubuwa don a faranta ma juna. Kamar yadda wani mai magana yake cewa, da yawa daga cikin abubuwan da suke riƙe aure tsakanin mata da miji, aksarin abubuwan ba wajibai ba ne. Kila wani ya ɗan fita, bari ya ɗan ga wata abin nan, wata riga mai kyau, bari in siyo ma wance. Ya ga ɗan wani abu kaza na sha'awa, bari in siyo ma wance. A'a, ya ga tana da sha'awan irin abu kaza, bari in siyo ma wance. Ita ma ta ga yana da buƙatan wani kalan abinci, bari in dafa mishi. Bari in kula da ɗan shi ta yadda in ya zo ya ga ina kulawa da ɗansa zai ji daɗi. In ya zo ya ga na share gida, na gyara, na tsaftace, zai ji daɗi. Wannan shine koyarwa na wannan al-Islamul asil, al-Islamul Muhammadi. Wannan shine koyarwa. Mu duba al'amari ɗin Sayyida Zahara salawatullahi wa salamu alaiha da kanta fa. To ana yi min ishara da cewa lokaci yayi, insha Allahu a daidai nan za mu tsaya, sai idan Allah Tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai ya kai mu zama na gaba, insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala ashrafi khalqihi ajma'in Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.